Lokacin da ake azumi, akwai mutane da suka fito a social media suna cewa an karasa, an kammala azumi, za a kawo mana hare-hare. So su ma muna kan neman su su zo su yi bayani ko suna da hannu a ciki, tunda dai gashi dai sun fito a public sun ce ga abin da za su yi kenan. Kuma a cikin su gaskiya mun kama guda ɗaya ko. Sunana Brigadier da Shifi, ni ne mai ba gwamnan Plateau shawara akan ayyukan tsaron kasa. Harin da aka kawo kan jama'a a Angwan Rukuba kenan a Jos. So ranar da yamma wajen ƙarfe 7:30 na dare sai muka samu labari cewa wayansu miyagun mutane sun zo inda jama'a na hira, inda akwai shaguna da yawa, shagunan sayar da magunguna da wasu abubuwa. Mutane na wajen kai sai suka zo suka tsaya suka buɗe masu wuta, aka harbi mutane da yawa. A take a wajen mutane 11 suka rasu. Sauran da aka kai su asibiti kuma kaɗan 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 da ana kan rasuwa, har zuwa ga jiya kan mutane 28 sun rasu don dalilin wancan harbe-harben da aka yi da.
Kamar akwai Kamar akwai tabbacin su wane ne suka kawo wannan hari din?
Abin da ya faru. A'a, har yanzu gaskiya babu, kuma ba wanda suka fito sun yarda cewa su suka yi. Amma muna nan dai muna bincike, yan tsaron kasa duk sun fito suna iyakacin binciken su su ga cewa an gane wanda suka wannan abin. Amma yanzu haka ka san kafin lokacin da ake azumi akwai mutane da suka fito a social media suna cewa an karasa, an kammala azumi, za a kawo mana hare-hare. So su ma muna kan neman su su zo su yi bayani ko suna da hannu a ciki, tunda dai gashi dai sun fito a public sun ce ga abin da za su yi kenan. Kuma a cikin su gaskiya mun kama guda ɗaya ko. Yan sanda sun kama shi kuma za a kai shi kotu in Allah yarda ya je bayani me yasa yawancin magana haka, ko kuma mu ga ko da hannun shi a cikin wannan ko ba hannun shi.
Idan na fahimce ka, ba abu ne da ya shafi rikicin addini ba.
A'a, ba magana addini a ciki.
Akwai wani wanda hotunansa suka fi yaɗa karaɗe shafukan sada zumunta, wani Alex Babir da ake zargin kamar yana da hannu a cikin wannan abun. Ko za ka ɗan yi mana ƙarin bayani game da shi Alex Babir ɗin?
A gaskiya ban waye shi ba, ni ma ina ganin shi dai a cikin hotuna, kuma na gan shi a cikin wasu bidiyo ɗin wajen lokacin da abin ne ya faru. Amma shi kan shi kan ban san iyakacin involvement ɗin shi a wannan abun ba. Har yanzu dai, amma mun bar magana, mun ce yan DSS tambaya mu ga in akwai da hannun shi a ciki, to in babu kuma to za mu san. Amma yanzu haka kan gaskiya ba wani tabbas cewa akwai hannun shi ko ba hannun shi a ciki.
Yana hannun jami'an tsaro kenan?
A'a, ba hannun kowa, amma dai an ce na cikin gari, so mun dai ce masu to a kira shi a yi mai tambayoyi mu ji me yake ciki, kuma sun ce za su kira. Har yanzu da ya ba dai dawo an ba mu wani report ba tukuna har yanzu.
Kamar yanzu a wani hali ake a cikin jihar Plateau din?
Eh to, yanzu dai an samu ko'ina da ya ɗan lafa kaɗan, amma ka san dole akwai wanda har yanzu hankalinsu ya tashi, akwai wanda suna cikin wanda aka kashe yan uwansu, so dole akwai wanda suke da ɓacin rai. Sabili da haka ne muka ce to kafin cikin ɓacin rai wani su zo su yi abin da bai kamata ba, shine daga muka ce to a ɗan sa curfew na ɗan lokaci kaɗan su da hankalin kowa ya kwanta, kuma bayan tsaron ƙasa lokaci da za su yi su investigation ɗinsu, ba dai kuma da wani wasu suna nan suna zanga-zanga, kaga wancan zai ɗau musu hankali kuma. Shi yasa muka ɗan sa curfew ɗin nan na samu kwanciyar rai.
To a ƙarshe wane godiya ko kuma wane ɗan bayani za ka yi wa al'ummar jihar Plateau, ɓangaren Kiristoci da ɓangaren Musulmai ɗin duka?
Gaskiya tun da muke samun irin wannan damuwa a Plateau, farkon lokacin da muka ga haɗin kai tsakanin Kiristoci da Musulmai akan wannan irin wannan damuwan kenan. Kaga tun da ya faru ba wanda ya fito ya yi zargin juna cewa ga su ne suka wannan ko ba su suka yi ba. An samu haɗin kai akan abin da ya faru, kowa ya yarda cewa Ba abin da ya kamata ba kenan, kuma kowa da cewa masu tsaron kasa su yi ƙoƙari su nema da suka yi mana wannan abin, sabili da a san yadda za a yi masu. Kuma gwamnati gaskiya ba ta bar wannan magana ya mutu hakan nan ba, sai mun iyakacin ƙoƙarin mu mu tabbatar cewa in Allah ya taimaka mun samu wanda su yi wannan abu, za a kai su gaban hukuma, za a yi da su yadda ya kamata. So muna kan godiya ne ma mutanen Plateau gaba ɗaya da haɗin kai da suka bamu, kuma muna addu'a a ci gaba haka. Kaga mun ci gaba haka, ba wanda zai zo tsakanin mu kuma zai dinga samu na faɗa da juna kamar yadda aka saba yi da.
Kamar masu bin hanya take bi da su ta cikin jihar Plateau, su kwantar da hankalinsu, ma'ana kenan nan da 'yan kwanaki su ci gaba da.
Eh, ba abin zai faru da su. Kuma in ma suna jin wani shakka, in suna isowa sun kai checkpoint na farko ma sun nuna cewa su za su wuce ne, za mu sayar, za mu bi da su su wuce cikin gari su ci gaba da tafiyarsu. Dan kaga ko curfew da muka saba ba ai dukan cikin Jos ko dukan cikin Plateau ba ne. Dan ɓangaren Jos ne kaɗan kawai, Jos North shine aka sa wannan curfew din. So za su yi su wuce sauran wurare su tafi kan tafiyoyin su, ba zai dame su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.